Suke wasa a kan shi. Wannan rayuwar duniyar da kike gani ba komai ba ne rayuwar duniyar nan face wato lahawun wa la'ibun wa zinatun wa tafakhurun bainakum.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Ilamu, Allah ce ku sani, annamal hayatud dunya la'ibun, wannan rayuwar duniyar fa ba komai bace illa wasa. Shi yasa a suratul an'am Allah madaukakin sarki ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun, ba komai ne rayuwar duniya ba face wargi ne da wasa. Wala darul akhirati khairul lil ladzina yattaquna afala taqilun. Gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu jin tsoron Allah, afala taqilun, yanzu ba za ku zama masu hankali ba? Ilamu, ki sani, annamal hayatud dunya la'ibun, ba komai ne rayuwar duniyar nan ba face wasa, wa lahawun da wargi, wa zinatun da qawa, wa tafakhurun bainakum da alfahari a tsakaninku, fil amwali na tara dukiya, wal auladi da tarin tilin yaya. Iyakar rayuwar duniyar kenan. To sai Allah kuma ya bi masu imani. Bayan Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha wal ladzina hum an ayatina gafilun ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksibuna. Sai Allah ya yabi masu imani, innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Tajri min tahtihim
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati suka aikata ayyuka na ƙwarai, yahdihim rabbuhum bi imanihim, Ubangiji na shiryar da su da imanin su zuwa gidan aljanna, tajri min tahtihim anharu fi jannatin na'im, inda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su cikin aljanna wacce take cike da ni'ima. Allah ka ba mu. Ya ku bayan Allah, bayan imani ana son aiki na ƙwarai. Yaya aiki na ƙwarai yake? Ki zo makaranta, aikin ƙwarai ne. Abin da kika karanta a makarantar aikin ƙwarai ne. Ki biyayya ga mijinki aikin ƙwarai ne. Ki ba 'ya'yanki tarbiyya aikin ƙwarai ne. Kar ki zamto ba kya zuwa makaranta. Jahilci masifa ne, jahilci bala'i ne. A ce ke inda kika fi ƙoƙari sai an je gaban mai kiɗa. Ka san watan in aka kira mai kiɗa to su ne manya. Ta ce ku ba nuri, ku ba nuri. Ana kiɗa, buɗe zanin ki madiga, buɗe zanin ki in gani, ganga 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 ganga. To ita su ne manya, su wurin rawa su ne manya. A'a, ba a so ki shiga sahunsu. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Aikin ƙwarai shine ki ba 'ya'yanki tarbiyya, ki wa mijinki biyayya, ki zamto mai gaskiya, ki zamto mai amana, ki zamto mai haƙuri, ki zamto mai biyayya, ki zamto mai addu'a ga duk abin da mijinki ya kawo. Kar ki dinga raina hidimar mijinki. Ya kawo miki atamfa da sallah, ki ce ka ma raina mun wayo, wannan atamfa ce kaga kala ta ce ita. A'a, duk abin da ya kawo miki, mai gida wannan atamfa ko ta burge ni, ai a garin Kalala ba wanda zai yi kwalliya ta. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya mai da dubun su. Gobe in ya fita sai ya siyo miki wanda ya fi wannan tsada. Duk yana cikin wa amilus salihati. Duk sanda ake wani aikin alkhairi a ganki a wurin. Annabi ya ce albirru la yubla wa zambu la yunsa wa dayyanu la yamutu, fa fa'al ma shi'ta fa in kana khairan fa khaira wa in kana sharran fa sharra kama tadinu tudanu. Aikin alkhairi bai tsufa, zunubi ba a mantawa da shi, alƙalin alƙalai baya mantuwa, baya mutuwa. Sai annabi ya mana gatse ya ce ki aikata abin da kika ga dama, in alheri kika aikata shi za ki gani, in sharri kika aikata shi za ki gani, yanda kika yi haka za a yi miki. Ina roƙon yanda kuka taru a nan don sauraron littafin Allah, Allah ya haɗa mu da ku a gidan aljanna. Allah ya sa ba rabon jahannama a cikin ku. Allah ya sa yayanku su zama haddata alƙur'ani. Allah ya sa yayanku su zama manyan malamai. Allah ya sa yayanku su zama masu manyan manyan malamai masu wa'azi. Ya Allah ya daga darajar yayanku. Allah ya sa a samu manyan 'yan kasuwa masu amana. Allah ya sa a samu manyan 'yan siyasa a cikin yayanku masu amana. Allah ya daga darajar mazajenku. Ya Allah, duk wacce take ita kaɗai kan babbar sallah, Allah ya sa mijinta ya mata kishiya. Wacce duk wata ce amin ba, Allah ya sa da ita za a fara. Kaji sun ce amin.
Duk wacce suke su biyu, Allah ya sa su zama su uku. Wacce bata ce amin ba, Allah ya sa da su za a fara. Waɗanda suke su uku, Allah ya sa mijin su ya rufe ƙofa. Wacce bata ce amin ba, Allah ya sa da gidansu za a fara. To matan sun yi yawa, sai ana yi ana ƙarawa, sai ana yi ana ƙarawa. Ki bari a ƙaro miki kishiya, ke ma sai yayanki su shiga. Amma ba zai yiwu a karatun wata malama a Najeriya ba, ta zo ta yi wa'azi akan ƙarin kishiya, mata ku dinga haƙuri a dinga ƙara aure, ku dinga haƙuri a ƙara aure. Aka samu wata gogaggiya ta ce, alhamdulillah malama, ina da magana. Ta ce ake? Ta ce wallahi malama, kun yanki dama nake ji shekara na 4 da auren mijinki. Ya sai ta faɗi ta suma. Sai ga ta asibiti. Da ta farfado ta ce wasa nake miki malama, duk abin da kika san ba za ki iya ba ki daina cewa a yi. Yanzu ke kin san ba za ki iya zama da kishiya ba, kika zo kika ce mata su yi haƙuri a ƙara musu kishiya. Ta ce wallahi ban san kalan mijinki ba, dama na faɗa ne in gwada imaninki. Allah ka gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari wa'azi daga bakin Abubakar Salu, Ustaz Abubakar Salu Zaria, ya mana karantarwa mai fa'ida, da fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Alhamdulillah, malami da zai biyo mishi baya yanzu shine Ustaz Musa Salihu Alburhan, wanda shine zai zo ya karantar da mu a wannan wuri. Kafin zuwan shi akwai Alarama Salihu Zakariya, zai zo ya dafa mishi don wannan aiki.